'Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan sabon bidiyon. A yau na zo mana da wani babban application ne wanda 'yan uwa, musamman samari da 'yan mata, suka daɗe suna neman shi. Domin application ne da zai baka dama ka gano wanda budurwanka take yin waya da shi, da wa take yin waya, wa yake kiranta, wa take kira. Babban aikin wannan application ɗin, 'yan uwa, shine na farko zai baka dama ka gano wanda budurwanka take kiran shi ko kuma wanda yake kiranta. Bayan nan zai nuna ma adadin lokacin da suke ɗauka suna yin waya, sannan kuma da rana da lokaci. Sannan kuma za ka iya dubawa ka ga kiran da take yi, misali mutum nawa take kira a tsawon ko da ya kai shekara. Wannan application ɗin, 'yan uwa, yana da matuƙar amfani da kuma ayyuka da yawa. Sannan zai baka dama ka gano wa take turawa saƙo ko kuma wa yake turo mata saƙo. Sannan kuma zai baka dama ka iya gano wanda take yin WhatsApp chat da shi. Ma'ana misali ta tura wannan, to duk irin chatting da suke yi da shi ta cikin amfani da wannan application ɗin za ka iya gano ko wane ne kuma ka bibiye shi idan kana buƙatar ka bibiye shi. Amma 'yan uwa, a nan gurin da Allah ina roƙonku kada ku yi amfani da wannan application ɗin ku cutar da mutane. Domin muna nuna muku abubuwan ne da zai su amfane ku. Kada ku yi amfani da su ta hanyar da za ku cuci wasu. Domin idan kuka yi haka Allah zai saka wa mutum, domin ka bibiyi mutum don ka cutar da shi wannan bai kamata ba. Muna buƙatar idan kana buƙatar ka bibiya domin ka yi gyara, sai ka yi amfani da wannan application ɗin. To 'yan uwa, idan kuna buƙatar ɗauko wannan application ɗin da kuma yadda ake amfani da shi shine idan a Facebook kuke kallon wannan bidiyon, ku duba daga sama za ku ga inda aka ce muku ga link ɗin, ko kuma a cikin comment na farko shi ma za ku ga inda aka ce ga link ɗin. Bayan kun danna inda aka ce muku ga link ɗin, za ka yo ƙasa za ka ga dukkanin bayani na wannan application ɗin da kuma yadda ake amfani da shi. Duka ga su nan za ku karanta ga yadda ake amfani da shi. Sannan idan kana buƙatar ɗauko application ɗin, ka zo nan ƙasa za ka ga inda aka ce maka ga link ɗin application ɗin. Kana dannawa zai kai ka ka ɗauko wannan application ɗin da nake muku bayani a kai. Kada ku manta link ɗin yana saman wannan bidiyon ko kuma cikin comment na farko. Amma gargaɗi 'yan uwa, kamar yadda na faɗa a farkon bidiyon, shine kada ku yi amfani da wannan application ɗin ku cuci 'yan uwa don Allah. Sannan ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin zai taimaka wa mutane su yi amfani da shi.